Mutum ya samu ƙarfin zuciya, yana mujahara da sabo, ya riƙe ƙugun mace, ta riƙe ƙugun namiji, wai kai ya waye, ya bayyana shan giya, ya bayyana sa ɗan kunne irin na mata, ya bayyana halaye irin na gay, wai kai ya waye. Subhanallah, astaghfirullah alazim. Na Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره واهتدى بهداه بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته جماعة المسلمين. Ban ji ka ambaci kwanan wata, Malam Bala.
Yau 5 ga Rabi'u Awwal.
Yawwa, yau 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira na da shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a cikin baka yau ranar 1 ga watan Oktoba, shekara ta 2022, shekarar da ƙasanmu aka ce ta samu ‘yanci. Kulura, aka ce ta samu ‘yanci, wato shekara 62 kin samu ‘yanci aka ce. Kun san me nake da aka ce ai, amma ba ku sani ba, to shikenan a tattauna. Amma wani jikon wannan kwanan watan kenan. Kai tsaye cikin awa ɗaya da kwata, maudu'i na shine daga mafi daɗin zancen ɗan adam, ko kuma ka ce zance mafi daɗi kawai. Abin da nake nufi zancen manzan Allah ne ai. Ina nufin duk wani ɗan adam da ya yi magana, to ba zancen da ya kai na manzan Allah daɗi. Shi nake nufi. To amma ku lura wajen tsara maudu'in, sai ka lura da ɗan ishkali kaɗan, domin idan ka ce min, idan ka ce zance mafi daɗi, to kamar ka kara duk abin da ya faɗan. Da haka na ce min ya zama to littabi'id, wani ɓangare ne kawai, saboda baka isa ka yi isti'ab, baka ce duk ka kara da abin da annabi ya faɗa ba. Ba wani mai da'awar, ba wani wanda ke da ilimin hadisan mai annabi gaba ɗaya ce ya karaɗe shi, amma ya faɗa da'awa kawai, da'awa farigha mujarrada an alhaqiqa. Araftum? Da haka min atyabi kalamil bashar, an gane, daga mafi daɗin zancen da ɗan adami, min atyabi kalami basharin bin nakira, duk wani mutum. To abin da zan faɗan nan zance ne daga bakin da dama Allah ya tsarkake bakin. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Hadisai ne guda huɗu, don kar mu ci lokaci, saboda la'akari da lokaci. In ba haka ba, idan muka ɗauki lokaci da la'alla sai ka iska lokacin ya tafi, ba mu samu damar riskar da abin da muke so mu riskar cikin kwando, cikin faranti, cikin faifai na shi kan shi zancen ba. Kafin haka, ina taya hukumar wannan masallaci murna da farin ciki ganin gagarumin aiki da kuke yi, ko in ce muke yi, don duk namu ne aikin ai. Dan uwa da ya ce a taimaka da cash go kind, wannan ya magana ce mai kyau ƙwarai da gaske, da kuɗi ko da wato ainihin abin da Allah ya hore maka, kayan aiki ko addu'a idan kai kamar da ya ambata. Wannan gaskiya muna alfahari da farin ciki da ɗaga kanmu sama cewa muna da masallacin da in ka sa shi a sikelin duniya, to namu zai kai bantan shi, damanmu zai kai ga harawa, ƙafarmu za ta yi tsere da maƙyangyami zuwa ga fagen da ake buƙata. Ku gane Hausar? Saboda haka muna muku fatan alkhairi, wannan aiki ci gaba da ɗorewa, kuma abin da kuke da shi na dukiya ku ciyar, ku bayar, ku sadakar, ku kyautar, ku miƙa, ku ce hungo. Kuma a lokacin bayarwa kar ka ji kunyar ba da ƙanƙani. Sun ce kar ka ji kunyar ba da ƙanƙani, don hanawar tafi ƙanƙanin ƙanƙanta. La tastahyu min i'ta'il qalili fa innal hirmana aqallu minhu. Ka gane? To muna farin ciki da wannan, ko shakka babu. Wannan muqaddima ta kenan, saboda abin da na gani.
Kuma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Kai tsaye ba kai sunkuye ba. Daga mafi daɗin zancen da ɗan adam ya yi. Hadisai na gamu guda nawa? Guda huɗu. Kuma ƙa'idar da zan bi shine kowane hadisi zan gaya muku mafitan shi, ina na ɗauko shi, menene hukuncin malamai kan hadisin, ingantacce ne ko wanda bai inganta ba ne, mai rauni ne. Ƙa'idar mu ɗaliban hadisi ba mu hakaito hadishi ba hadisi ba, hadishi rubabbe ko wanda yake hadisin ƙanzon kurege, sai mun gaya maka ga matsayin shi. Amma hakaito shi mu yi shuru ban darajarsa ba, wannan khiyana ce, cin amana ne. Ba ma ya halatta ka ambaci hadisi da'ifi ballantana mawdu'i baka gaya wa mutane ga matsayin shi ba. Amma wanda ya inganta, zalika ma kunna nabghi, abin da muke nema kenan. Araftum? Sannan waɗanda suka san tsari na, nakan yi magana nan in yi tambaya. Ulqi unaqish. Kin zan yi tambayar ku in ce me nace, me nace, me nace. Kuma ku saba da rubuta ilimi, ana rubutu kana rubutawa, ba kawai ka ji hash a tasha ta misali. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Hadisi na na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, kuma al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. A sai na ce da ku hadisi shine kaza ka wannan abu ne da yake an san shi da ɗaliban ilimi, an san tarihi menene hadisi, mai cice sunna. Saboda la da'iya in ce kaza kaza, abu ne ma'ruf. Al-imam Muslim, Abul Hajjaj Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi, almajirin Imam al-Bukhari, manyan mutane, wanda aka haife shi a shekarar da Shafi'i ya rasu. Ikon Allah. Imamu Shafi'i ya rasu a shekara ta 104, 204, a shekarar aka haifi al'imam Muslim. Shi kuma Shafi'i a shekarar da ainihin aka haife shi, a shekarar Abu Hanifa ya rasu. Ya Rab, wani ya faɗi, wani ya tashi kenan. Bayan Allah, Allah ya tara mu da su fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Qulu amin. Amin ya rab. Tayyib, Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi Sahihu Muslim. Ɗaya daga cikin mafiya alkhairin littattafai da aka wallafa da Bukhari da Muslim. Asahhul kutubil musannafa, ji Annawawi. A cikin wato Kitabul Wasaya, haka ya faɗa, Kitabul Wasaya, sai tarjama, sai ce babu ma yalhaqul insana min athawabi ba'da wafati. Dan Allah ka ji wannan tarjama. Babi da ke magana kan abin da yalhaqul insana, abin da zai kai ga mutum ya tadda shi a kabarin shi bayan ya mutu. To ashe bayan mutuwa akwai abin da zaka, zan, zata, zamu, zasu, za ku samu. Bayan an bar wannan dandamalin mai suna duniya, hunaka ashiya allati talhaqu bika wa anta madfunun fi qa'ri al-qabr aw fi batn al-qabr. To shine Muslim ya kulla babi. Shi nake so mu kiyaye, mu ji tarjamar da kyau. Zan yi tambayar ku mecece tarjamar, wani kitab ne? Ka ce kitabu kaza. Wani babi ne? Sai ka ce babu ma yalhaqul insana min athawabi ba'da wafatihi. Wafat mutuwa. Hadisi mai lamba 631. Kuma wani hadisi ba Muslim kaɗai ba, Abu Dawud ya fitar da shi, hadisi mai lamba 2880. Haka Tirmidhi, hadisi mai lamba 376. Haka Imamun Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib Nasa'i rahmatullahi alai, hadisi mai lamba 3651. Duk sun rawaito hadisin nan. Ba iyakansu ba kenan, lakin aktasir, zan taƙaita kan waɗannan guda, amma ainihin shugaban babin, shugaban rawayar shi ne Muslim.
Sauran kusan na kafa hujja da su ne, shi yasa ban ambaci su a wani kitabi ba ne, saboda asalin jagoran shi ne riwayar Muslim, kitabu kaza kaza. Ina fata an gane ko? Kitabu alwasiyya. Ya koro isnadin shi, ya ce haddathana Yahya ibn Ayyub wa Qutayba, yani ibn Sa'id, malamin su gaba ɗaya shine farkon malamin da Nasa'i ya fara hadisi da shi, Qutayba ibn Sa'id ibn Jalil. Da fata an gane ko? Daga ƙarshe dai mu takaita, sai yake cewa kuma hadisin Abu Hurairah ta ne. Wani ne Abu Hurairah? Duk cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba rumbun hadisi irin Abu Hurairah ta. Shine mafi tattaro hadisai, shine rawiyatul hadithin nabawiyya ko alhadithin nabawi. Suyuti ya tattara adadin waɗanda suka fi haddan hadithi, yake cewa wato waɗanda suka fi kowa ruwayar hadisi su guda bakwai ne. Ya ce Abu Hurairata, yalihi Ibn Umar, har zuwa ƙarshen adadinsu. Abu Huraira, Jabir, har zuwa ƙarshen adadin abin da ya ambata. Wal mukthiruna fi riwayatil athar Abu Hurairata yalihi Ibn Umar. Sai ce wa Anasun wal bahru kal khudri wa Jabirun wa zawjatun nabiyyi. Kai lissafi su bakwai ne ai. Su ne compendiums na ahadith. Wal mukthiruna fi riwayatil athar Abu Hurairah yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal khudri wa Jabirun wa zawjatun. Wace ce zawjatun nabi? Aisha, uwarmu Siddiqa bintu Siddiq. To shine ya rawaito wannan hadisin. Araftum? A ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku ji da kyau, yace idza mata al-insanu, ka ji wannan magana fa, idan mutum ya mutu, kaga nan bai ce idza mata al-muslimu ba, al-insan itlaqan, musulmi ne, kirista ne, bayahude, dan buziya ne, dan shamanism ne, dan zoroastrian, duk wata izin ta tsiya, kowane ne kai al-insan. In mutum ya mutu, in qata'a anhu amaluhu, shikenan duk aikin da yake ya yanke, sallah ta tsaya, Allahu akbar, hajji kuma shikenan magana ta kare, masu rai su ci gaba da hajjin, umra ta tafi. Nan ne ainihin fagen gwagwarmayar. Kana suɓucewa kana barin duniya, shikenan hanyar samun kuma lada sun katse. Allahu akbar. Yace illa min thalathatin, sai dai hanya uku ne kaɗai za ka ci gaba da samun lada. To nan ne saƙon, nan ne issue ɗin. Ya ce in mutum ya mutu, hanyar ci gaba da samun lada duk sun katse, sun ɗoɗashe, in banda hanyoyi guda uku. To waɗanne ne ya jama'a? Sai ce illa min sadaqatin jariya, sai sadaka mai gudana, sai sadaka mai garawa. Masu cewa wai sadaka budurwa ba gaskiya ba ne, wai sadaqatu jariyatin, sadaqatu jariyatin sai game da shi mudafun wa mudafun ilai, dan a ba su matan aure. To ba haka ba ne. Sadaqatin jariya sifa ce wal mawsuf, na'tun wa man'ud, ba sadaqati jariyatin ba ne amanar mudaf mudaf. La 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 la, akhi al-karim, sadaka mai gudana. To kaga wani ikon Allah, shi dan uwa da ya bayanin gini, sai sara ta zo daidai mai gaba. Wannan gini da kuke yi ma keke katafare me ke buƙata? Ai sadaka ce ai. Ka gani ban san zai magana ba, ko ni ga abin da na shirya zan faɗa. Fa wafaqa shannu tabaqa, sai sara ta zo daidai gaba. Rake ne ka sa a gwiwa kwas, Sai ya kare, eh, daidai gaban ne. To ai misali, Bahaushe kan yi wannan magana din. Sada ku fidda kuɗinku ku ciyar, maza da mata, kowaye ku ce a kawo. Wallahi muna son masallatai su yaɗu, musamman na sunna, saboda tushen wayar da kan al'umma zuwa gaskiya kenan. Sadaka mai gudana. Na biyu sai ce aw ilmin yuntafa'u bihi, aw litanwi', ko wani ilimin da mutum ya karantar yana raye, yuntafa'u bihi, wanda ake cin amfanin ilimin koda bayan ya mutu. Allahu akbar. To ku duba ilimin, sai da aka yi qualifying din shi. Yanzu misali, wanda ya je koyi kiɗa, music, ya samu BSc akan music ko BA akan kiɗa, ba ilimi ba ne? To wani irin ilimi ne wannan? Za a amfana da shi? Babu. Wanda je koyon da ake iya haura gida a yi sata, ilimi ne, ma ilimin banza ne. Wanda ya digiri PhD akan girki, yaya? Shi to kawai ya karatu akai. Yuntafa'u bihi? Ku faɗa mana, ilimin girki za a amfana da shi? Ai kuma kun yi shiru. Ai ni aure na za a amfana da shi mana, amma sun ce gafata malam, duk ka rasa ilimi sai ilimin girki, kafin ka yi digiri muke cin tuwo. Ka je ka ɓata lokacinka da Allah. Akwai tartibul aulawiyat. Mafi alkhairi ka je gare shi, kwanaki ba su da yawa. Shi yasa magabata ba sa ɓata lokaci kan abin da amfaninsa lange-lange ne, rage-rage ne. Yanzu ba ku misali gwari-gwari, akwai kasuwar da za ka shiga a birnin Abuja yau, kasuwa ce guda biyu. Bari ba ku misali, kasuwanni biyu. Kasuwa ta farko, in ka je za ka yi kasuwanci ka samu miliyan 100 nan take. Amma ɗaya kasuwar za ka samu miliyan ainihin 20 ne kawai, ka lura kawai by comparison. Kuma ka ce ka ɗauki ɗaya cikinsu, sai an gaya maka wace za ka, wace za ka, ta miliyan 100 ko ta miliyan 20? Da gudu ma kuwa. To ashe ka ganin misali, can ai kuɗi ne, nan ma kuɗi ne, لكن الصفقة الثانية أقل درجة من الصفقة الأولى ولا لا؟ Ta biyun ƙasa take da ta farko. Wannan a duniya kana da hankali, lahira ya zo baka da hankali. So abinda nake cewa, wanda ya je misali kadara ya karatu harkar girki, ya sauke, babu laifi, don ko ba kuma zai buɗe catering houses kuma zai samu kuɗi. Amma muna magana tafiya lahira ne, duk za mu tafi. Saboda haka wannan hadisi na farko kenan na gaya muku sunan shi, daga mafi daɗin zancen da ɗan adam ya yi. Kun gane ma'anar hadisin kenan, ma'anar unwanin nawa, from the best of speeches ever made by human being, ever made. In ka so ka sa wannan suna, ever made. Ba ɗan adam da ya magana mai daɗi domin irin wannan, don mai duka ne tsarkake harshen. Wa ma yantiqu anil hawa, subhanallah. Araftum? Saboda haka sai ya ce ɗan adam in ya mutu, hanyar samun lada gaba ɗaya ta ɗoɗashe in banda hanyoyi uku. Sadaka mai gudana. Me yasa aka ce mata mai gudana? Saboda koda bayan ka mutu zaka ci gaba da cin amfanin. Yanzu misali, mutumin da ya gina masallaci, idan kana da miliyan 1 ɗinka a masallacin Annur misali, ko masallacin Zone 7, ko masallacin ina ne, inda ana ambaton Allah, ka ci gaba da wallahi samun lada ila qiyamis sa'a. Ka'ida ce ai, wa man asdaqu min Allah qila, a wata aya haditha. Wa yafi Allah gaskiyar magana? To kar mu yi sakaci da wannan dama din. Sannan kuma sai ya ce aw waladin salihin yad'u lahu. Allahu akbar. Ko ɗa, ka duba ɗa ɗin ma sai da aka sifata shi ɗa na kirki. Ko dai mutum ya zama salih ko ya zama ɗalih. Ka lura, Harufan ɗaya ne, harufa ne guda huɗu: salihu, sadun, alifun, lamun, ha. Bambancin su sad da ta. Salihu nagar, amma talihu da ta to dan banza kenan. So ake bukatan talih? La, bana buƙatar shi. Wake bukatan salih? Don muna buƙatar salih. Shi yasa jiya na karanta muku wata addu'a a masallacin Zone 7 cewa Maliku ibn Dinar yana yawaita addu'a. Addu'an nan kuma al'imamu Ibn Abi Duniya ya rawaito addu'ar a littafin shi mai suna Kitabu Tauba, shafi 75. Yana cewa: Allahumma anta aslahta salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Allah, kai ne ka mai da mutane kai ka gyara su suka zama salihai, mu ma ka gyara mu mu zama salihai din. Ka ji magana a taƙaice mai ma'ana. Kuma ku faɗi: Allahumma, Allahumma anta aslahta salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Haka ya faɗa Ibnu Dinar. Duk wanda aka ce sa Allah ka gyara shi, ai ba iyawan shi ba ne. Yanzu kai ka tsara sallah biyar, ka ɗauka iyawarka ce? Wallahi ba iyawarka bace. Allah ne ga dama ka bai maka bai. Yanzu da dan uwa ya tallata neman taimakon nan, wani ya ga to menene, ba ma kai kake maganan billion, zan ba da trillion. Is it a big deal? Ya ba na ba ne ai. Zai bayar. Kana maganan trillion, zan ba da septillion. Daga million, billion, trillion, septillion, sai kuma mai wace irin liliyan baya ga wannan kuma sai wani kuma misali. Sai ce zai bayar misali. Bai gagari Allah ya maka haka misali. To nan sai ya ce ɗa salihi. Wannan ita ce magana. ‘Yan uwa, nan ɗan da zai maka addu'a wanda za ka ci amfanin shi bayan ka mutu sai in salihi ne fa. To yanzu mushkilar ita ce, muna mai 'ya'yan tarbiyya don su zama salihan in mun riga su ga Allah su mana addu'a? Koko 'ya'yan da za su dinga jin haushi ma ka mutu, ka daɗe ka kika mutu, ballantana su gaji dukiya. Ai akwai su ai, ya tara miliyan, ya wuce shekarun da ya kamata ya rayu, ka ji ɗan banza. To ina nufin idan baka yi maɗa tarbiyya ba, sai kalli abin da ya manci alkhairinka. Amma ɗan na kirki ai baya haka. To baka masa tarbiyya ba, ka bar shi kawai, khalas, kuɗi ne, ka tura shi karatu Ingila, khalas, tura shi America, ka tura shi Malaysia, ba matsala ba ne wannan. Matsalar me yake gamuwa da shi a can, me take haɗuwa da shi a can? Ka kai ta ma da nisa, ka kai ta ainihin jami'a a Abuja nan, ko mu biyu ke, ko ɗan Fodiyo, ko gasunan birjik, ba matsala ba ne, dole a yi karatun nan. Amma me ka hayya ma 'ya'ya na muraƙaba, na sa ido, na bibiya? A'a, a'a, daddy, lokacinmu ne fa yanzu. Za ka ji sun faɗi haka. Ya za ka sa mana ido? Ai akwai 'yancin 'ya'ya su yi abin da suke so. Kuma sai ka ce wallahi babu komai. To da kai da 'ya'yan kun kama hanyar halaka. Eh wallah. Shi yasa hadisin ya sifata ɗaɗin ɗa na kirki. Shi yasa duk ɗan kirki ko iyaye sun mutu, har shi ya mutu, ba zai zana musu addu'a ba. Dan a wata ruwaya aka ce mutum zai ga dan ƙareren masauki aljanna, ya ce Ubangiji wannan fa? Sai ce bi barakati du'ai auladika fi duniya. ‘Ya'yanka suke maka addu'a. To yanzu kai ba ka yi, ba na yi, to ya kenan misali? Tun suna raye musu ma addu'a, in sun mutu ko misali. To wannan shine hadisin mu na farko. To wani addini ne isa maka wannan dalla dalla in ba musulunci ba? Annabawa da suka wuce baka samu wannan labarin ba, saboda shi ne saƙon shi. In kana jin mai dogon zamani ta Shata, to manzalla shi ne mai zamunna ma gaba ɗaya. Dole babba ɗan Abdullahi ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun Fada qawla kuffarin asabatu jannatun fama huwa illa min jahannama jannatin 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 jannatun ju ji ja. Yace ahasiduhu mut, ahasidahu mut, inna aishaka ankadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Ya mai hasada da manzon Allah, je ka mutu, you can go to hell. A duniya shugaba ne, a can ma shugaban ne. Kai a wanne kake? To ka ji magana shi daga mafi daɗin zance da ɗan adam ya taɓa yi, maudu'in kenan. Min atyabi ma qalahu basharun itlaqa, from the best of speeches ever made by human being, human entity. Na'am, na kuma gaya muku mafitan hadisin. To bisa la'akari da lokaci, in tsaya in tambaye ku abin da na faɗa. Waye sahabin hadisin? Jamil. Wane ne ya fitar da hadisin? Me ya tarjama hadisin? Kitabu me? Kitabul wasu. Jazakumullah khair. Yaya babi din? Ya na ji murya ku baya, barakallahu fikum. Ma yalhaqul insana ba'da wafati. Ahsantum. Hadisi mai lamba nawa? Na'am, ahsantum. Abu Dawud hadisi mai lamba nawa? Tirmidhi hadisi mai lamba nawa? Ai kaji irin ta ita. Ya shabab, ku shagaltar da kwakwale da haddace karatu. Yace fa kullu hafizin Imamu, inji Alhariri. Yace je ka haddace, mahaddaci shine jagora. Suka ce idan baka shagaltar da ƙwaƙwalwa da hadda ba, ka haddace waƙe-waƙe ai kuwa, musamman matasa. Kayan halittar jikinku is functioning, ka ci amfanin ƙuruciyarka. To bisa la'akari da lokaci, kun ji hadisi na farko. Da haka dan girman Allah, a irin wannan zamani mai cike da ƙalubale, don Allah ku tausaya mai 'ya'yanku, ko in ce mu tausaya musu, mai musu tarbiyya. Ko da in mun tafi mun riga su, ba san gawun fari ba. Yau sau nawa ɗanka ke riga ka zuwa? Jika ma ya riga ainihin kaka. Ai ba nan take ba. Ai ita mutuwa fa ta bakin wani kamar kiran waya ne. Kiran waya ba ka tsammani sai ta shigo. Na ce to ai yau ai gari kiran waya ita akwai miss call, akwai miss mutuwa ne, sai dai bata kira ba. Akwai miss call, akwai miss death? Babu. Idza jaa al-maut jaa, idza jaa kullu nafs laysa bidahi, inji mai ashariya. Fakun hadiran inna an-nawa'iba tafja'u. Wai ka mai da hankali, fitina na iya fadowa a kowane lokaci. Araftun ya jama'a? To kun ji hadisi mu na farko kenan. A sai mu je ga hadisi na biyu. Hadisin mu na biyu, Al-Bazzar ya fitar da wannan hadisi cikin Musnad. Kun ga in ka ce Musnad a ilmul hadith, akalla zai baka ma'ana biyu. Musnadi nan ƙasa ƙasa Baiquni ya faɗa, ya ce wal musnadul muttasilul isnad min rawi hatta al Mustafa wa lam yabin wa ma bi sam'i kulli rawin yattasil isnaduhu lil Mustafa fal muttasil. Haka ne ko? Tayyib. Musnadi shine ainihin hadisin da aka yi isnadin shi, ma'ana aka miƙar da goron ɗori zuwa ga inda ya fito. Na fatan gane ko? Ya ce wal matnu mantaha ilaihi sanadu, ji Suyuti cikin Alfiya. Wal matnu mantaha ilaihi sanadu min al hadithi min al kalam al hadith qayyadu. Shi ko hasana, shi ko sanadi kenan. Wasanadul ikhbaru an tariqi matn kal isnad lada fariqin, ji da Suyuti cikin baiti 1000 da waƙe ilmul hadith. So sanadi shine tatabbu turuq ila muntaha al hadith, da ɗan bambanci tsakanin muttasili da musnadi. To wannan shine ma'ana ta farko ta idan ka ce musnadi. Ɗaya kenan. Musnadi a ma'ana ta biyu takan zo a ma'an littafi wanda ya tattara riwayar hadisai Da misali, Musnad Imam Ahmad bin Hanbal ya tattara ruwan Abubakar gaba ɗaya, sai ce Musnad Abi Bakr. Ka ji ma'ana ta bi ta ma'anar musnadi. Musnad Umar, Musnad Shamiyin, Musnad al-Badariyin, mafi shaharan musnadi ta Ahmad bin Hanbal ne Shaybani. Amma al-Bazzar yana da Musnad, to daga nan muka ɗauko Musnad al-Bazzar. Ga wannan ruwaya wadda a ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Anas ibn Malik. Anas na daga cikin, ɗazu na gaya muku, mafi rawar hadisi da yawa ko? Inda na koro muku baitoci na As-Suyuti, wal mukthiruna fi riwayatil athar, har zuwa ƙarshe kamar da muka ɗazu. Hadisin Anas ya ce manzon Allah ya faɗa, in ji Anas, sab'un yajri lil abd, abubuwa bakwai bakwai. Kaga hadisin farko uku, sai muka samu additional information kai abubuwa bakwai za su gudana, su ci gaba da gudana ga mutum bayan ya mutu. To sai ka haɗa hadisin farko na Muslim da hadisi na biyu na Anas, wancan uku nan, saboda kaga ba a tsuke maka da'irar ba. Can uku da dai sadaka ne da wane ne kuma na biyu? Da sadaka ta farko da me kuma? Ilimi da ka amfanar, madalla. Sannan kuma da me? Da kuma ɗan. To kaga kusan kusan ka tsuke adadin guda uku, ko haka ya zo a tsuke. A ruwayar Anas a cikin Bazzar Musnad, kuma hadisi wanda yake ingantacce, Albani ya hassana shi cikin Sahihul Jami', ku kiyaye. Hadisi mai lamba 3596. Araftum? Sai yake cewa abubuwa guda bakwai za su ci gaba da gudana ga mutum bayan ya mutu. Ya ce wa huwa fi qabrihi, Allahu akbar. Alhali yana cikin kabari shi. Kai, su kabari daban tsoro. Al-Imam al-Auza'i, limamin mutanen Sham, ya ce da wani mutum, da Allah ka nemo min gida, gidan da ke da neighbors, makwabta, amma waɗanda ba sa hasada, ba sa giba, ba sa ƙeya. Ya ce to irin wannan gida, to zan kai ka. Sai kai shi makabarta. Ya ce su ne abin da ka faɗa na uku, su ne ba su yi, domin makwabta ne ai, amma shuru. Abinda Bature ke cewa deafening silence, deafening silence, shuru. Ba makwabta ba ne? Suna giba ne? Yau kowa ya shagala da kanshi. La ilaha illallah. Malam wa'azi ne baligh, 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 baligh. Ya ce dullani ala baitin lahu jiran la yahsudun wa la yaghtabun wa la yubghidun, fa akhadha bi yadihi ila al maqbara. Allahu akbar. To yake cewa a wannan ruwaya ta Al-Bazzar, hadisi mai lamba nawa? 3000, barakallahu fikum. Kuma hadisi ne ainihin Imam al-Albani, Hafiz al-Asr, muhaddith zaman, ya hassana shi. Lajikan Albani, yau shekara 21 ko da biyu kenan maza sun kwanta dama, an yi hidima. Allah ka ji kansu. To kaga misali, Albani ya bar ilmun yuntafa'u bihi, ba haka ba ne? Sheikh bin Baz, Sheikh Ibn Uthaymin, muna ji da su, Muhammad ibn Ibrahim, na'am, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, kufur yani taraku kawkabatan min al-ulum. Sheikh Gumi, mu ana mu gida, Sheikh Dan Fodiyo, Sheikh Abdullahi na Gondo, don gaba Larabin Hausa, Bello dan Shehu. Kai ma ka bar alkhairi, amma ka bar duniya ana kai mun gode Allah mun rabu da kaya, ai ka taɓe ai wallahi. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah. Saboda ka yake cewa me yace? Abubuwa guda nawa? Bakwai. Hadisin Bazzar. Na farko, ilimi mai amfani. Man allama ilman, shi nan bai ce mai amfani ba. Na biyu, au ajara naharan, ko ya gudanar da Tafki, nahar, kogi, pond, mutane na shan ruwa. Kaga ruwa jigon rayuwa ne. Aw hafara bi'ran, ko ya haƙa rijiya. Menene bambancin nahar da bi'ir? Yau ai shi bi'ir, rijiya, ai a wuri ɗaya take min. Hakan ce kifin rijiya, ko ba ka ba? Amma ƙorama fa? To ta ina ne za ka iya samar da ƙoramar ruwa? Ai abu ne mai sauƙi, matsala ce ta kuɗi ai. Balantana zamanin technology, za ka iya mutanen ƙauye ka je ka same su ba su da ruwa, ka ce na ba ku ruwan sha. Wallahi muhimmin abu ne. Nawa kenan kuka ji? Nawa kenan? Au gharasa nakhlan, ko ya je dasa wato dabino. Suka ce dasa dabino a nan ramzi ne, symbol ne. Duk bishiyar da za ka dasa amfana kenan, ko da mangoro ne. Ga inuwa, ga ɗan ice an ci, ko da tsada ne. Kun san tsada? Ko da magarya ne, ko da kurna ne, ko da aduwa ce. Araftum? Almuhim, an sha inuwar sannan kuma amfana. Amma zahirin hadisin abin da ya ce mai, wato wanda ya dasa dabino. Nawa kenan? Sannan au bana masjidan, aha, an zo wurin, ko wanda ya gina masallaci. Kaji fa, a cikin hadisin da ke cikin Sunan, hadisin cewa yake, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, walau ka mifhasi qatatin, ko da daidai da sheƙar tsetsewala. Kun san tsetsewala? Kun san tsetsewala? To kun san tafarfara? Wai na Hausa taku take ne a cikin Hausa? Na'am? Zaure irin na ƙasar Hausa, za ka iske wata tsuntsuwa tana kai kawo a cikin. Ita ce kamar tsetsewala ai. To ita kanta ya girmanta, ballantana kuma sheƙarta. Ai kun san sheƙa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya gina masallaci daidai da sheƙar tsetsewala. Mushalera, in ji mutanen Zaria kenan, haka dai suka faɗa misali. Ko mushalera ne misali, haka dai suka gaya misali. Hausa ce. To daidai da sheƙa, sponge, ka gina ma Allah, bana Allahu laka baitan fil janna. Duk wani mai imani zai buri ce, kai, wannan masallaci na Annur, ina ma ni na gina. To ban iya ni kaɗai ba, to ina ma na ba da gudunmuwa. Malam, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. In kana magana competition, ba magana na zama ɗan majalisa ko gwamna, ba shi ba ne, wannan wani abu ne daban ko misali. Ba magana na samu millions ba ne, yana da kyau, amma hakikanin abin da zai ɗore maka shi ake maka magana a kai. Saboda wannan hadisi na Bazzar, kun ji abin da yake cewa, ko ya gina masallaci. Na nawa kenan ya jama'a? Na nawa kenan? Na nawa kenan? Au warratha mushafan, ko ya gadar da Qur'ani, shine warratha ai. Ko ba haka ba? In ka ce warratha, ba kamar waritha ba ne. Waritha ya gada. Warratha ai fi'ili ne mazidi bi tad'if. Kuma sukan ce inna ziyadatal ma'ani, mabani tastawjibu ziyadatal ma'ani. Aina. Ko da Hausa idan ka ce ya dake shi, daban da ya daddake shi. Ba bambanci? Ya daddake shi, an sha wuya da yawa. Amma ya dake sau ɗaya ne kawai. Saboda kalmar ta ƙaru, ya daddake shi, ai wallahi ya mammare ni. To ya kamata ka yi alƙalanci da kyau, don an yi zalunci. Amma ya mare ni sau ɗaya ne kawai, shaf shaf an tafi. To shine suke cewa idan kalma ta ƙaru, ma'ana ta ƙaru. Shine inna ziyadatal mabani tastalzimu ziyadatal ma'ani. To nan sai ce warratha, ko ka gadar da musafi, ashe ka sai Ƙur'ani ka ce na bayar ai ta karatu, za ka ci gaba da samun lada ko bayan ka mutu. To a nan nake kira ga 'yan uwa da suke kawo Ƙur'anai masallaci, musamman 'yan siyasa wasu, ku daina sa hoton ku a Ƙur'ani da kawo masallaci, ku daina. Kar ka kawo mana Ƙur'ani masallaci ka ce donated by honorable, ba ma son shi. In dan Allah ne, kar ka sa sunanka. Kar ka gina mana siyasar ka da ba da musafi. Ina maka haka ne saboda ina ƙauna ka samu ladan can. Amma in ka sa hotonka, oh, wane ne, to za mu zaɓe shi. To Allah ya ga zuciyarka. In dan shi ne da Allah kar ka sa hoton. Ƙur'ani kake magana, ba kamar sauran ka rikice ba ne. Ka kiyaye lahirarka ta Tafiya ce a gabanka, a gabana, a gabanku, a gabanmu, a gabansu. Araftum? Tayyib. Saboda haka ya ne a gurguje hadisin mu na biyu kenan. Yake cewa me? Ko mushafi wanda ya gadar da shi, ma'ana wanda ka ba da gadon shi aka samu. Sannan kuma aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da wafati. Kaga irin hadisin Muslim kenan. Ko ya bar ɗa wanda ke masa nema masa gafara bayan ya mutu. An samu nawa? Na'am? Bakwai dai. Ai bakwai ce. To hadisin mu na gaba kenan. Saboda lokaci. To shi as-Suyuti, Imam as-Suyuti, al-Hafiz as-Suyuti, rumbun karatu ne. Suyuti yana daga cikin abu mamaki na zamani. Tare da yana da karkata zuwa ga sufanci Suyuti, na mun sani, ita ma roman ilimin da ya bari. Sufancin shi kuma Allah ya masa afuwa inda ya kurakurai ta misali. Har masu ƙoƙarin fifita al-Imam al-Iraqi kan suna cewa ai Suyuti hatibu layl cikin ilmin, wannan ba wannan magana ce wanda bata dace ba. Ai Suyuti a ilmul hadisi ai hatib bai kai kaza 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 ba. Me za ku wannan magana haka misali? Karambani na ɗaliban baya da ni da kai a ilmul hadisi duk rigima muke kan ilimin wanda suka gabata. Ba ka da komai na ka bibiya na bibiya ne kawai, ɗaɗɗaukowa da tsuntsuntawa muke misali. So kuskure ne kace ai as-Suyuti aqallu ilma min al-Iraqi. Na'am, Iraqi malami ne ko shakka babu, wanda shi fagen da yafi shahara kenan. Suyuti kuma wato kusan komai shi wato mutum ne kamar encyclopedic. Ya rubuta baitoci akan ilmul hadith baiti 1000 a kwana 5. Kwana 5 fa? Yace allaftuha fil khamsatil ayyami bi qudratil muhaimin al-allami. Wake da wannan yau? Mun za mu rubuta baiti na Arabiya sai mun dogon tunani, ka je can ka dawo nan tukun misali. As-Suyuti sai rera waƙoƙi, ko in ce waƙe, ba na so ku ce waƙa. Waƙa daban a Hausa, waƙe daban a Hausa. Ku ji abin da ya ce, ya ce idza mata Ibnu adama laysa yajri alaihi min fi'alin ghairu ashri ulumun bathaha wa du'a'u najlin wa gharsun nakhli was sadaqatu tajri وراثة مصحف ورباط ثغر وحفر البئر أو إجراء نهر وبيت للغريب بناه يأوي إليه أو بناء محل ذكر وتعليم لقرآن كريم فخذها من أحاديث بمصر. Shi Suyuɗi cewa in mutum ya mutu akwai abu guda 10 da mutum zai samu. Shi ya hararo daga hadisan da ya tara su gaba ɗaya. Hadisin Muslim uku, Bazzar bakwai, to su ya tara ya fitar da guda 10 a cikin waƙar da yi. Ku shiga cikin Google ku ce idza mata Ibnu adama laysa yajri alaihi min fi'alin ghayru ashri ulumun bathaha wa du'a'u najlin har zuwa ƙarshe. Za ku samu adadi. In mutum ya mutu to shi kenan. Bari in gaya musu in banda abu guda 10, bari in gaya muku wata kissa a gurguje. Yau shekaru kamar 13 ko 15 na sha ba da wannan labarin. Ubanmu mai martaba sarkin Kano garinmu, Allah ya ji kan Ado Bayero, ya je buɗe wani masallaci da wani mai kuɗi ɗan kasuwa ya gina a kusa da ƙauyen Agbo. Agbo ina take a yau? Tana Delta kusa da Warri. Na tsammani Agbo Delta ne? To ƙauyen ne ya ɗan kwanta min. Amma dai almuhim, shi wannan mutumin ɗan kasuwa ne, sai dai ba musulmi ba ne. Mai kuɗi ne. Ashe zaman shi a Kano Kirista ne, na jin ɗan ƙabila ko Urhobo ne. To sarki ya mai alkhairi irin da abin, to sai bai mance ba. To sai ga shi abin da zai yi, bari ya gina masallaci a ƙauyensu kuma ya sa masallacin sunan Ado Bayero Juma'a Mosque. Muka je buɗe masallacin, sarki ya je da ni cikin tawagar. To abin da zai baka sha'awa in ka so ka ce mamaki, shi gogon naka sai zauna a kujera ya harɗe yana kallon muna ta sallan mu.
Yana kallon mu tunda ba musulmi ba ne. Sarki a da shi ja sallah din. Sarki ya huɗu ba kuma ya fassara daidai abin da aka fassara kai. Abin da nake cewa, sai na ce to, sai na gaya ma tawagan malamai da muke tare, ce kun ga ya kamata mu je gun mutumin nan ko Allah ya sa ya musulunta. Me yasa ka gina masallaci? Ce ai kunji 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 kunji. Sai ya faɗa, shine mahallin shi, ce ai ni yanzu ina jiran aljanna ne kawai. Ne muka ce kamar ya ce eh, he told me say if I build house of God, I will go to paradise, and I built one. Ya ce turka shi aiki ya ganka. Wallahi ka gaya mana. Kuma he told me if I provide water for my people, I am going to the I provided water for people in the locality. All the trees you have seen, I planted those trees. So I'm going, ina jira kawai mutuwa ta zo. Allahu akbar. To ka duba, kafiri da bai imani ba yana tsammanin wai shiga aljanna saboda ka'idar Allah, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, aha, fala yakhafu zulman wala hadma. Ko kai aiki sai in kana da imani tukun misali. Araftum? Hadisi na nawa kenan? Hadisi na biyu. To kun dai ji. Saboda haka yanzu sai mu yi ƙoƙari mu kalli abinda zai biyo bayan mutuwar mu a kabarin mu, mu ringa samun alkhairai masu tarin yawa da ba su da iyaka. Allah ka samu dace. Sai hadisi na nawa? Hadisin mu na uku. Wannan hadisi mafitan shi na da yawa. An gane ko? Tirmidhi ya fidda wannan hadisi, hadisi mai lamba 658, Jami'u Tirmidhi, ko ka ce Sunanu Tirmidhi, amma mafi kyau ka ce Jami'u. Tirmidhi bai taƙaita akan sunan ba, ba kamar Abu Dawud ba ne mai hadisi 4800. Araftum? Domin shi Imamu Tirmidhi ya hada da abin da bai ma taƙaita akan sunan ba. Akwai tafsiri, akwai kitabul jar, akwai so kaga ya wuce sunan. In ka ce sunan, abin da ya shafi kawai rituals ne, ibada zalla misali. Araftum? To Imamu Tirmidhi ya fidda wannan hadisi, wato kamar yadda muka ji, hadisi mai lamba nawa? Ɗari nawa? 650 da nawa? Haka Imamun Nasa'i ya fidda shi a cikin sun hadisi mai lamba 2582. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal Shaibani cikin mus hadisi mai lamba 16,179. Al-Albani rahmatullahi alai ya yi ma wannan hadisin aiki a cikin Sahih Ibn Majah mai lamba 506. Ku riƙe. Hukuncin malamai kan hadisin, hadisi ne mai sahihun li ghairihi, kenan hasanin kenan li zatihi, ƙa'ida ce. Sharaɗin hadisi sahihi nawa ne? Karan shiga da ku da nisa. Wani malami ya soki ta'arifin da wasu ke bayarwa na hadisi masu ya ce kai ba haka ba ne. Wani hamshaki garnaƙaƙin muhaƙiƙi a yau, Dr. Bashir Awad al-Iraqi. Na yi mamakin magana shi. Ce za ku zo kuna cewa awwalu sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al yarwihi adlun dabitun am mithlihi mu'tamadun fi dabti wa naqace kaga. In haka ne Bukhari ya ruwaito hadisai daga malamai da basu inganta ba. Ismail ibn Abi Uwais misali, an tabbatar da'ifi ne. Yace amma abinda mutane ba su gane ba, Bukhari yana da abinda suke kira al-uslubul intiqa'i, intiqa'i yayi. Wannan wani fage ne na doguwar magana, wannan bai taɓa sukan ingancin Bukhari ba. Akwai intiqa, shine ba su sani ba. Ji Professor Bashar Awad Al-Ubaidi. Ya kai shekara 80 da yanzu misali. Muhaqqiqi ne, ya zama kwanaki shi da Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini Al-Masri, muhaddis zaman. To abinda nake cewa da ku a taƙaice, la'akari da lokaci, wato hadisin yana magana akan cewa as-sadaqatu 'alal miskini sadaqatun wa ala dhil qaraba ithnatani sadaqatun wasilatun. Imagine, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ga miskini sadaka ne ta yi, amma sadaka ga ɗan uwanka na jini, uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya, ko baffanka ko kawunka, a taƙaice dai blood relation ɗinka misali, ka ba shi sadaka, to shi abu biyu ka yi: sadaka, sada zumunta. Allahu akbar. To ashe idan ka fidda, kika fidda, na fidda, kuka fidda, muka fitar da, suka fitar da zakka, sai ka ba ƙanin babanka, ta yi? Ta yi? Bisa doron wannan hadisin, ya abu biyu ka samu ma'i. Sadakar zakka ka bashi a lokaci guda kuma menene? Sada zumunta ne. Abinda dai aka ce shine baka ba babanka ainihin sadaka, shi ya fi ƙarfin haka yi. Shi yana da zabtareren kaso a dukiyarka, yana da rabon zaki, lion share, yana da kaso na zaki, suna kiransa nasibul asad da Larabci, nasibul asad, lion share. So me zai da sadakarka? Amma wanda yake ƙaninka ne, wanka, shi ma je nemi nashi, sai ka ce to ga wannan sadaka ce, to ka tara biyu. Shi yasa mu ringa taimaka ma 'yan uwanmu na jini gwargwadon hali, abu in ya taso kar mu yi rowa. ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. آية ƙarshe a sura mai lamba 47, suratul Qital ko suratul Muhammad. Araftum? Saboda haka sai yake cewa sadaka ga miskini sadaka ce, amma ga ɗan uwanka na jini sadaqatun wa menene? Wasilatun. Menene sila? Sada zumunta. To ya kamata mu kiyaye wannan. Abu ne mai kyau misali inda za ka yi ziyara mahaifarka, ƙauyenka, garinku, unguwarku, koma ina ne. Ɗan taro, in kun san taro a yau, ɗan ficika ɗin nan, ‘yan kobo ɗin nan ka bayar karkare nan. Ngo, ngo, shi kenan. Hungon nan alkhairin take sa a zuciya. Wani sai ka yi mamaki a wannan zamani da talauci kamar ya yi magana a fuskan mutane. Ka ba mutum miskiniyar 500 ya dinga Allah saka da alkhairi. To ba shi da shi ne ɗan uwa. A? Ka ba mutum 1000 yana mamaki, kai kana ganin kafi ƙarfinta, to shi tafi ƙarfin shi ne. Allah ya kyashe mu da talauci ya Allah. Me ake da talauci? Surun ke cewa wallahi da talauci mutum da na kashe shi wallahi, kowa ma ya huta. To ba mutum ba ne. Yana tara kuɗi ya je ya karatu gun Imam Maliku a Madina, sai da ya ƙara tara kuɗin yana sauka Madina aka ce a ranar Maliku ya mutu. Ya ce kash! Qatalallahu al-faqr. Ina ta asusun gata dan ga mutumin nan, ina zuwa an ce ya mutu. Law kana al-faqru rajulan laqataltuhu. Talauci yayi sa'a ba mutum ba ne da an kashe shi to. Kuma talauci da zalunci da jahilci na cin ci ɗaya. Zalunci, talauci, jahilci na cin mutunci. Shine three cheese against one chi. To sai ka kiyayi jahilci. Ka nemi kuɗi don ka kore talauci, don ka tsare mutunci.
Three cheese versus one chi. Allah ka tsare muka kare mu. Baya ga wannan, 'yan uwa, wato sai mu je ga hadisinmu na gaba. Kun ji saƙon nan na gaba? Bisa ina la'akari da yanayin lokacin da aka bani, ina da sauran lokaci tukun, tun da ce aka yi 8 da kwata, to kaga ina da sauran lokaci. Sannan kuma sai ya ƙara da cewa, ko kuma in ce inda hadisin nan ya fito na gaya muku ina ne ko? Tirmidhi hadisi mai lamba nawa? Madalla. Nasa'i hadisi mai lamba nawa? Allah ya albarka. Ibn Majah hadisi mai lamba nawa? Na faɗi Ibn Majah? Ban faɗa ba. Hadisi mai lamba 1844. Sunan Ibn Majah. Shi Albani ya aiki a kai, ya ce Sahih Ibn Majah, ya ba shi ainihin lamba 500 da ainihin shida. Kamar yadda na faɗa kwanaki, darasi da nake da ɗalibai a gida a Sunan Nasa'i, na ce sai ka ji mutum yana cewa Albani ai bature ne. Muka ce oho dai, oho dai, an dai ce sahahu Albani, ai ba ce sahahu kai ba. Wai hasadul fata idh lam yanalu sa'yahu fal kullu a'da'un lahu wa khusumu kadara'ir al hasna'i qulna liwajhiha min bughdihinna innahu ladamimu. Wai suna rigima da ainihin wannan mutumin dan sun kasa samun aikin da ya yi, kowa rigima yake da shi. Ya ce kadara iril hasna, kamar kishiyoyin amarya mai kyau ɗinnan ne. Suka ce min bughdihinna innahu la fuskar ta mummunan fuska ne. Abinda nake cewa, Imam al-Albani aya ce cikin Ubangiji. Lajikan Sheikh bin Baz yake cewa a fuskar ƙasa a yanzu ba mu ga kamar shi ba. Haka suke da zuciya mai lafiya. Allah ka ba mu irin wannan zuciya ɗin. Ka ji kansu, ka ji kanmu, ka tara mu da su fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. ‘Yan uwa masu albarka, a hadisinmu na gaba kenan. Na nawa kenan hadisin? Na ƙarshe zan kawo, sai kuma ɗauraya da ainihin rambul da kuma dajiya da za ta biyo baya. Hadisi na ƙarshe, wannan hadisi mai riwaya shine Abdullahi Ibn Umar, sahabi ɗan sahabi, ko ba ka Ibn Umar. Wanda ya ruwaito hadin shine Al-Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib. Hadisi ne isnadinsa sahihi ko ka ce hasanun. Yace aw ma qarabahuma, ko abin da ya kusa da su, baka wurgi da shi kace bai inganta ba ko abin nan ba. Amma asalin takharijin sa Ibn Majah ne fitar da shi. Hadisi mai lamba 4019, 4019, 4019. Haka Ibn Abi Dunya a cikin littafinsa Al-Uqubat, lafazin nashi ne. Kenan asalin hadisin cikin Al-Kutubu Sitta Ibn Majah fitar da hadisin, amma an masa kanikanci na ilmin hadith, an tabbatar da reliability da kuma acceptability, al-qabul, karban hadisin. Ibn Umar yake cewa, barin koro muku nassin hadisin. Yace aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace muna zaune wata ran manzo Allah kawai sai tunkaro mu, inji Ibn Umar. Kawai sai zo wurin mu. Sai ce ya ma'asharal muhajirin. Wannan hadisin mun taɓa yin shi a nan majalisin in ba ku manta ba. Na ji na gaya maka mun taɓa yi a nan. Ya ma'asharal muhajirin, ya ku taro, ya ku gangami, ya ku magamami, ya ku dandazo na waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sai ce khamsu khisalin, Akwai abubuwa guda biyar, ina gargaɗin ku, akwai wasu abubuwa guda biyar. Idhabtulitum bihinna, in har aka jarrabe ku da su, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai abu guda biyar in aka jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhun, kai ina ma neman tsawon rai ko ka gansu har suka sauko muku, kai kada Allah ya raya ku ga lokacin. To mu ko muna cikin lokacin caɓe-caɓe, ya kenan to? To sai ya faɗa ɗaya bayan ɗaya, tsaya ku ji su. Ya ce lam tazhar al-fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim al-awja'u allati lam takun fi aslafihim. A wani lafazi illa fasha fihim at-ta'un. Yace da zaran alfasha ta yaɗu tsakanin mutane, kace alfasha wancan ana nufin zinace-zinace ne, wai ya ce in ta yaɗu tsakanin mutane sai Allah ya wurgo musu cututtukan da kakanninsu ba su san su ba. To ba mu gani ba ne yau? Na'am. Yau zina ai a fili take ga masu yinta. Rashin kunya ya kai rashin kunya. Kuma ita zina ai tana da lasisi da adireshi. Shigan banza menene? Shi yasa ka iske makiya Islam burinsu ya mace ta zama lalatacciya, ta tallata jikinta, ta zama haihai mara kima da daraja. Ke yar uwata mai mutunci, shiganki da musulunci ya baki shine mutuncinki. Muhammad Ali dan ƙwallo ne, Cassius Clay, ya mutu ya kusan shekaru 4 ko? Ina USA kwanakin baya rasu, har na so daga New York inda da hali in hau jirgi in tafi inda aka yi masa janaza, ban samu dama ba ne a lokacin. Ya taba gaya mai yashi, ya ce, "My daughter, everything valuable is covered by Allah the Almighty. Look at the gold, it's not exposed." Imagine. Ya ce yake yata, duk abin da ke da kima sai kaga Allah ya rufe shi. Ya ce kalli gold, kalli diamond. Ya ce to ke jikinki is by far much better than the gold and the diamond. Cover your body. Mutumin nan musulun da fa ya samu wannan fiƙihun sama da masu kiran kansu ai dan musulmi ne gaba da ba. Yau musulmi ko musulmiya? Ai akwai musulmi, akwai muna musulmi, akwai musulmusul, akwai musulsulsulsul. Wanne ne kake kai misali? Shi ya shiga musulunci daga, amma kalli abin da ya gaya ma yassa, maganar da ko na sisi haka kuma ba aya ba ta misali. To sai annabinmu ya ce da zaran alfashar zina ta yaɗu, wallahi Allah zai dirkaki mutane da cututtuka waɗanda iyayensu ba su san su ba. Kuma kamar da na faɗa, ko kun sani, wannan masifa tana nan a yau. Zaɓen sarauniyar kyau, me kake nufi? Gidajen talabijin na Yahudawa a tsakaninmu da suke tallata fasadi, ko kun san su, ga sunan birjik. Don su samu karɓuwa cikin musulmi sai a ɗauko wani malami garma-garma, wani laka-laka, ya yi fatawa don farce. Oh, ai masha Allah, ya karama kallama mun gan shi a wurin. Amma menene typology na abin da yake karanta? What is the typological categorization na abin da yake gaya mutane? Shine ba surutu ba, menene quality na abin da yake gaya al'umma? To saboda haka abin da nake cewa, ya jama'a, alfasha in ta to yau ko tallata ta ake, ba ma wannan ba, hatta ayyuka na banza, LGBT ga sunan, duk wannan tarkacen da kasantar so ake fa a kawo mana misali. Saboda muna kira gare ku 'yan siyasa da kuke kan gado, da kuke neman a zaɓe ku, yanzu ga kunan kuna zuwa a gun malam wani, a gun wani, da yake kasuwa ta zo yanzu. Babu laifi ku zo ɗin, amma za mu gaya muku gaskiya. Da muna da ajanda, mun san inda muka dosa. A siyasar ƙasar yau an yi gangami a kanmu, arna sun yi gangami, ba sa kuma ɓoyewa. Sun ce ga inda muka dosa. Mu ne muke kwaɗayi, muka tattala ƙuri'unmu, suka suna bukatan bulk vote.
A mafarkinsu, jama'ar da ke gaba da ma rayuwa da Najeriya, kun san inda na dosa ai. Ishara ta ishi mai hankali. Wannan karatu da ya kamata mu zauna. Kun tuna lecture ta a baya? Ku gaya min sunanta. Sabatta juyatta, ina muka dosa. Ku koma kan wannan darussa din. Sai mu zo mu sake serialization na tarihin siyasa. Ni ɗalibin political science, na karanta science a jami'a, ko da dai a mataki na subsidiary ne, but amma ba karatu za ka yi hash hash ka wuce ba. Araftum? Da haka yani kusan inda kuka dosa. Sun yi gangami a ƙasar nan. Na faɗa a wannan lokacin, duk kudu ba ga wani musulmi ɗaya. Ɗayan dama a Oshinato sun kakkaɓe shi. Kwanaki mun mitin ana Abuja, ku yi haƙuri na shigo da wannan magana, muhimmiya ce. Na gaya mun ɗan uwa mutumin Ondo, musulmi ne, na ce wa barin tambaye ka a nan Abuja, na ce wai me yasa a Ondo mafi yawan mutanen ku Kiristoci ne, Yarbawa 'yan uwan haka ne? Ce eh, da Ondo da Ekiti. To amma me yasa suka hana musulmi samun dama gwamna? Tunda a Oyo mafi yawa ai musulmi ne, amma sai sun kutsa an samu gwamna Kirista. A yanzu haka ba Kirista ba ne gwamnan Oyo? Me yasa haka? Me yasa Oshun fiye da 65 zuwa 70 duk musulmi ne? Ya aka yi kira samu dama yanzu nan? Ya wallahi abin da suke sun ishe mu da su, saboda suna da media, ba mu da media. Sun bi ku baki kenan. Kuma amma da matsala kuma taku ta rashin sanin ciwon kanku. To rashin sanin ciwon yana daga cikin cutar da ke damun musamman Malam Bahaushe. Bai san ciwon kanshi ba. Shi da ina kuɗi zai zo, ina kuɗi, a bashi minista, a bashi dajiji, a bashi kaza kaza kaza. Babu laifi a samu mukami, amma in dai kwaɗayi kake kallo don wannan ba al'ummarka ba, to wallahi ba abin da ka ƙara mana in ba wulakanci da wulakantuwa ba. So ga baɗi nan ta tinkaro, kowa ya abin da Allah zai tambaye kai. An yi gangami sai mun nuna muku ba ku isa ba ko musulmi a Najeriya, abin da ake faɗa kenan ta hanyar yawa. Ku nuna musu to ƙarya kuke yi, ku nuna musu cewa kuke da yawa. Su suna shakkan faɗa ne, suna shayi ne. Kai ne kake wani shan fate-fate, wani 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 a kan makalla a tafi hankali, an ƙi a tafi a hankali. What kind of mentality is this? Gaskiya sai mata wani shan kwana. Wani gwamna abin da ya yi a Kaduna na sha faɗa, wani gwamna mu yayi abin da ya kamata a yi, ya nuna musu ƙarya kuke, mu ke da yawa, kuma ga abin da ya faru. Ana bukatan gat su tara mutane a Gonin Goro su kai ba gaira ba dalili. Ya ce ku sake, garin zai tashi. Ka sake ji? Ka sake ji? Haba malam, baka buƙatar laɓa-laɓa da tubus-tubus. Ku gane saƙona da kyau, ba sai na muku balo-balo ba. Al'ishara takfil aqil. Wannan zaman da ya kamata a sake yi, a feɗe biri har jela, a yi keke da keke, tsaba daban, tsakuwa daban, zarai daban, abawa daban. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasman alim. Sura mai lamba 8, Suratul Anfal. Araftum? Nawa rage mi? To, a yau ai cewa kai 8 da kwata. To shikenan, za a kare ainihin kuma za ta tashi a karkare 8:30 ko? Jamil. To mu karisa wannan hadisi. Sai yake cewa alfasha in ta bayyana, to wallahi mutane za a dirkake. To ba mun ga cututtukan nan ba? An ga gonorrhea, an ga syphilis, an ga herpes, an ga HIV AIDS. Har masifar ta kai in za a yi aure, bai ga genotyping test, sai ma an jarraba idan amarya da ango Ba sa ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta HIV. Wannan ai fitina ce. Allah ka tsare mu ka kare mu. Na biyu kuma ka lura sai ce alfasha har mutane suna bayyanawa. Ashe shi laifi, zunubi, in mutum ya a ɓoye yana tsoro, to ana masa fata zai gyara kenan. Amma mutum ya samu ƙarfin zuciya yana mujahara da sabo, ya riƙe ƙugun mace, ta riƙe ƙugun namiji, waye kai ya waye, ya bayyana shan giya, ya bayyana sa ɗan kunne irin na mata, ya bayyana halaye irin na gay, wai kai ya waye. Subhanallah, astaghfirullah al'azim. Shi laifi wanda yake yi an jarrabe shi. Malamai suna cewa idhabtulitum bil ma'asi fastatiru. Haka suka ce, idhabtulitum bil ma'asi fastatiru. In har an jarrabe ku da sabo, to ku ɓoye mana, sai Allah ya mutunta ka. Amma ka zo kana bayyana ai na yi kaza je, subhanallah. Wannan shine bushewar zuciya. A gurguje, ya barakallahu fikum. Na farko kenan. Sai na biyu, sai yake cewa me? Farko ya ce me? Alfasha in ta bayyana ko har suka bayyana, illa fasha fihi mutta'un wal auja. Na biyu, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bis sinina wa shiddatil mu'nati wa jawri sultan. Da zarar mutane sun dinga tauye mudu da sikeli na awo, to sai kaga Allah ya jarrabe su da shekaru na fatara da talauci. Wayyo wayyo, ba abinci, ku dubi abin da kuka yi. Yau kuma ana tauye mudu, kai ka sani. Ai mudun nan ba wai sai kwanon awo ba misali, skeli, lita, hectoliter, kowace irin lita misali ka tauye. Sukutun da guda Allah ya saukar da sura akan tatfif. Wal mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu annahum ala an ala yadhunnu mai أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Haka Allah ya ce, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Wai waɗannan ba sa tsammanin za a tashe su ne? Kai, Allah na tambaya, wai ba sa za a tashe su? Sai ce yawma yaqumun nasu rabbil alamin, ranar da mutane ke tsayawa gaban Allah. Shi yasa muke cewa Allahumma ahsin wuqufana bayna yadayk. Allah ka gyara tsayuwar mu gaba gare ka. To annabi ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinina wa shiddatil mu'nati wa jawri sultan. Abu uku in suka tauye mudu za su gamu da shekaru na fatara da wahalar samun abin hannu da kuma zaluncin shugabanni. To ashe sai ka dubi abin da ke faruwa. Abu uku ne: illa ukhizu bisinin wa shiddatil mu'una wa jawri sultan. Ashe banza ba ta kai zo kasuwa kenan. Da haka malamai idza urifa sababu batala al-ajab. In aka san dalili shikenan ba mamaki. Ashe wani ɓangare ne zaluncin da ake mana a mulki, mu koma mu gani muna tauye mudu. Yau tauye mudun nan kusan ko ina ya shiga. Kuma za ka faɗaɗa ma'anan mudu, hatta ma'aikaci da ke zuwa ofis a makare ai tauye mudu ne. Ƙwarai kuwa, ya kamata ne ka je ƙarfe 8 ofis, ba ka zuwa sai 11, kai wa ƙasa ƙwangen awa 2, kuma sai ka tashi kafin lokacin, kuma kana jiran alert. In ba gani ka dinga bala'i, an zalunce ni, wallahi ba kyauta, ba san haƙƙin ma'aikata ba. Kai ka san haƙƙin wanda kake wa aiki ɗin? To zalim, kana cin kamaya kamaya da ƙajama ƙajama da kwakya kwakya da ƙyarma ƙyarma a gidanka, kana kai ma iyalinka abin da yake haram, wa anta la tash'ur. Allah ka gyara halinmu ya rabbal alamin. Sannan kuma na nawa kenan?
Na biyu. Sannan na uku sai ya ce, ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. Kaji fa, ya ce mutane da zaran sun hana zakar dukiya suna hana ta. Zakkan nan Allah ne ce ka fitar da ita. Kuma kuɗin ya kai nisabi, baka ma damu ka nemi fiqhu na yadda ake fidda zakkan nan ba. Wai sai ka yi wa Allah dabara, sai ka kwashe kuɗin daidai lokacin fitarwa, ka ce to ai na sa a business venture. Ok, babu laifi ka sa kuɗi a kasuwanci, saboda kuɗi in ya zauna baya girma, baya mirginawa, to sai ya mirgine ya mutu. To amma Allah za ka sha kan shi, ka yi masa dabara da hikima? La yanbaghi. Ya ce da zaran ba sa fidda zakkar dukiya sai a hana musu ruwa daga sama, ba domin dabbobi ba da musu ruwa ba, domin dabbobi ba da ba musu ruwan ba. Ashe wata ran albarkar kaza kadangare ke shan ruwan kasko ke. Araftun? Ko da yake wata ran kuma sai ruwan ya zo kuma, amma ya yi gyara. Kun san Bahaushe yakan ce ruwa ya gyara. Kun san me yake nufi? Suna kiransa euphemism. To kalma ce ta waskiya saboda ladabi game da ni'imar Ubangiji. Bana na san dai a maƙwabtanmu Jigawa wajen mutum kusan 50 akalla suka mutu. Allah ya ji kansu. Daga Pakistan kuwa an ce wasu kusan mutum 1000 saboda flood. Abin suka ce kusan na duniya ne. To mutane in sun hana zakkar dukiya za a hana musu ruwa. Zakka ana fidda mu abu nawa ne? Mintuna na kaɗan suka rage, amma a gurguje, zakka ana fidda mu abu nawa ne? Kuɗi, amfanin gona, dabbobi, baramu, kadara, su biyar. In ka shigar da baramu kenan misali. A nairar Najeriya a yau a bana menene nisabin mu naira ɗinmu? Ya wuce miliyan 1 na ji. Miliyan 2. Allah ka gyara kuɗinmu. To amfanin gona kuma fa, dabbobi fa, a taƙaice dai in suka hana zakkar dukiya Allah zai jarrabe su da talauci ko kuma da hana ruwan sama, in ma ruwan ya zo sai da hali yayi. In ba domin dabbobi ba da ba a ba su ruwan ba. Nawa kenan? Nawa kenan? Walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulihi illa sullita alaihim aduwwun min ghairihim fa akhadha ba'd ma fi aydihim. Da zaran mutane sun warware alƙawarin Allah. Me alƙawarin Allah? An ce kai shugaba ne, kai alƙawari za ka yi gaskiya. Kawar alƙawarin. Kai alƙawari a kasuwanci za ka yi gaskiya, sai ka fara yaudara. Dokokin Allah ka aje. Alƙawari tsakanin kata da matarka. Kai ko alƙawari kai mata in mun yi aure zan sai miki mota, to sai ka cika. Dan kai ka faɗa, kuma ka san kana da halin yi ne. Makaho baya cewa a yi wasan jifa sai ya taka dutse tukun. To ka taka dutsen ne misali. So you have to live up to the expectation. Dole ka bayar misali. To idan mutane sun alƙawari in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai a jefo makiya su dinga gallaza musu. Yau mun ga gallazawa ai ta wuce iyaka. Gallazawa tun daga mulkin mallaka na Turawa har zuwa kana magana mulkin mallaka in ka ce Ingila da Faransa, waɗannan baƙaƙen azzalumai biyu ba abin da ba su yi ba. Sace dukiyarmu da ƙasƙantar da al'umma. In ka je gidajen za ka san cewa ƙwarai dukiyarmu aka sace. Wata ina Central London na ce kai, abin da ke dankare na dukiya a wannan garin na san kakanni na suna da haƙƙi ciki. Na aka zo aka yi ƙarfi aka sace. Ba haka ba ne? Yau ina mulkin yake? Ita mai mulki ina take yau take? An tafi. Wai aka ce ai ba a cewa sarauniya ta mutu, sai dai ka ce gadar London ta faɗi. Menene wannan? To mun ce ta mutu. Ko bata mutum ba ne? Kullu nafsin mun ce ta mutu, ya dame ka ne? A menene ne? Zalunci suka yi. Kuma ranar Dillanci na zuwa. Ai wallah. Faransa inda za ka kore ta daga arzikin Afirka, wallahi za ta faɗi. Na je Arlit, iyakansu da Algeria a Niger. Na je Cominak, inda suke da uranium ƙarƙashin ƙasa. Kuma in za ka shiga sai ka yi tafiya kusan a kabari kusan daga nan zuwa National Mosque. A ƙasa kake tafiya. Muka tafi da ɗalibai na kusan 20 nawa ne. Suka ce, to malam, wurin nan ba a zuwa ba sai an sa riga ta musamman. Na ce mu je. Ya kamata mu gani, shi mai da'awa kare zaman toki dahumi. Malam, muka shiga muna tafiya, in kaga arzikin da ya dankare. Har da na ce to jama'a, mun faje lahira amma mun dawo. To kusan lahira ne mana. Kusan rami ne fa kusan kasa. Rami in ka tafi ba za ka ga ɗan adam ba. Amma sai da suka yi suka fafake ramin, ga arziki a dankare. Amma kaso mai tsoka na arzikin baya cikin aljihun gwamnatin Nijar. Blood suckers, tsotson jini. Amma mun ƙi mu san ciwon kanmu mu, musamman musulmi wanda ke da manhaji da tsari. Ya kamata mu san cewa musu muna da ajanda a rayuwa. Duk mutumin da ba shi da ajandar rayuwa, to sai mu duniya zuwan kare karofi ba rini ba matsa. Nas'alullah salamata wal afiya. Yace wa ma lam yahkumu wa ma lam tahkum ko yahkum a'immatuhum bi kitabillahi ta'ala wa yatakhayyaru fima anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Da zaran shugabannin musulmi sun aje littafi na ba shine tsarin mulkin su, wani abu ne daban, to Allah zai ci gaba da gwara kansu, ta rigima da junansu, ya hana musu zama lafiya, su yi ta fafutuka, a je a ɗauko daga west, a ɗauko daga kaza, Allah ya hana musu natsuwa. Ina faruwa ko ba faruwa? To kun ji maudu'i na hadisin da ne magana a kai. Allah ka samu dace. Allah ka yi mana arzikin jin mafi kyawun magana, ka ba mu ikon kiyayewa. Ka yi mana arzikin shugabanni nagartattu salihai rabbal alamin. Siyasa ko zaɓen da za a yi baɗi, Allah ka sa mu samu shugabanni nagari. Mahdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. اللهم أحسن وقوفنا بين يديك، واجعلنا نتوب حق التوبة إليك، ولا تخزنا في الدنيا ولا في يوم العرض عليك، وهب لنا عملا صالحا نفوز به لديك. تباركت وتعاليت، سبحانك ولبيك، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا من هو على كل شيء قدير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوف نيجيريا على الحق. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا من هو على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.